Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugabannin Afirka da ke taro a birnin Addis Ababa sun goyi bayan shirin ficewa daga kotun manyan laifuka ta duniya ICC. Ana kan gina wata katangar kan iyaka a garin Mandera da ke ƙasar Kenya domin inganta tsaron iyakar Kenya da Somalia. Za mu ga ɓangare na biyu na rahoton mu wato akan fasakaurin jariran biri daga yammacin Afirka da kuma yunkurin da ake na daƙile cinikin birin. To za mu soma ne daga birnin Addis Ababa inda tarayyar Afirka ta goyi bayan wani shiri na ficewar dukkanin ƙasashen daga kotun manyan laifuka ta duniya. Ƙasashe da dama a nahiyar sun yi imanin cewa ICC ba ta musu adalci, kuma ƙasashe da dama ɗin sun soke haɗin kan da suke baiwa kotun. Amma ficewarsu baki ɗaya shine zai fi wa kotun illa. Mataimakin ministan harkokin wajen Masar Muhammad Idris ya yi bayani.
Course, there are concern among the African countries about the
Babu shakka, ƙasashen Afirka na nuna damuwa kan yadda kotun ke gudanar da ayyukanta, cewa sai idan lamari ya shafi shugabannin Afirka ne kawai take ɗaukar mataki.
pattern of engagement of the court. And now there is the protocol for the African Court of Justice and Human Rights.
A yanzu akwai yarjejeniya wadda ta shafi kafa kotun shari'ar laifuka da kare haƙƙin jama'a ta Afirka.
There is debate how to enhance and activate this way forward in order to create an African alternative.
Ana muhawara kan yadda za a inganta ta domin hakan ya ba ƙasashen Afirka wani zaɓi na daban.
To yayin da Amurkawa ke tababar yiwuwar gina wata katanga akan iyakar ƙasar da kuma Mexico da Donald Trump ya ce zai yi, tuni Kenya ta so mai gina ta katangar. Kenya dai ta yi imanin cewa katangar za ta hana masu fasa wato fafutukar jihadi daga ƙasar Somalia shigowa cikin ƙasar domin ƙaddamar da hare-hare. BBC ta kai ziyara garin Mandera inda ake wannan aiki, ga kuma rahoton Isa Khalid.
Wannan shine abin da ya rage na wani wurin harkar kasuwanci da aka kai wa hari. Gidansu Abdullahi sun kwashe shekaru 7 suna gudanar da wannan waje na saukar baƙi kafin a kai wa wurin hari a watan Oktoban da ya gabata.
This is where they throw bullet over this. This tree which was totally, yeah, the toilet was here.
'Yan bindigar da suka yi amfani da abubuwa masu fashewa da manyan makamai sun kashe baƙi 13 yayin da baƙin ke barci.
We saw a lot of bullets in the walls.
Mun ga harsasai da yawa a jikin bango, jini a ko'ina.
Every place was blood.
Ba za mu iya yin komai ba illa mu zauna a nan, saboda a nan aka haife mu.
We don't have any other thing to do, just to stay here, because this is where we born.
Mandera ka iya kasancewa wani gari mara hayaniya na kan iyaka, amma ya kuma kasance inda 'yan bindiga suke kai wa hare-hare. A shekara ta 2016 ne aka soma gina wata katanga a kan iyakar garin.
As long as Somalia remains unstable, we have a problem.
Muddin Somaliya ta ci gaba da kasancewa cikin rashin kwanciyar hankali, wannan katanga, ko da a ce ta kai nisan kilomita 30 yanzu, matsalolin tsaro a Mandera za su ragu da fiye da kashi 70 cikin 100.
This fence, even if we do 30 kilometers now, the problems of Mandera will have security problems of Mandera.
Ya zuwa yanzu Kenya ta gina kilomita 4 ne kacal na katangar, amma iyakar ta kai kusan kilomita 700. Masu suka sun ce irin wannan katafaren aiki ba mai yiwuwa ba ne.
If you look at the kind of attacks that we've witnessed inside Kenya, they are not being perpetrated by people from Somalia.
Idan ka kalli ire-iren hare-haren da muke gani a cikin Kenya, ba daga mutanen Somaliya suke ba, kuma wani muhimmin abu a nan shine rashawar da ke cikin tsarin.
We are looking at homegrown terror. And the main issue here is actually corruption in the system.
'Yan sanda za su ƙyale mutane su yi ta watayawa abinsu matuƙar za a ba su na goro.
The whole security system is corrupt in that police will allow.
Duk da sukar da ake yi, gwamnati na buƙatar a samu ci gaba, tana mai fatan cewa wannan katangar za ta taimaka wajen samar da tsaro a kan iyakarta.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Da yawa daga cikin mutanen da Donald Trump yake son baiwa mukamai sun tsallake matakin kwamitin majalisar dattawa. Amma sai dai wasu muhimman mukamai biyu ne kawai suka samu wucewa bayan da 'yan Republican suka canza dokokin majalisa. Sanata Jeff Sessions da za a naɗa a matsayin Attorney General ya samu amincewar kwamitin gabaki ɗayansa ta hanyar kada ƙuri'a. 'Yan sanda sun yi gama da masu zanga-zanga a lokacin wani farmaki da suka kai na kwashe mutanen da ke zaune a yankin Amona ba bisa ka'ida ba da ke gabar yammacin kogin Jordan. 'Yan sanda sun ce akalla jami'an su 16 ne aka raunata, sannan an kama mutane da dama. Wasu daga cikin iyalan da ke zaune a yankin dai sun bar wajen cikin ruwan sanyi, amma wasu na nuna kunnen kashi. An tuhumi wasu ƙwararru uku kan harkokin tsaron intanet 'yan Rasha da laifin cin amanar ƙasa domin kare muradun Amurka. Lauyan ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhumar ya ce mutanen sun haɗa da mataimakin shugaban cibiyar kare bayanai ta FSB, Sergei Mikhailov, da abokin wato aikinsa Dmitry Dokuchayev da kuma wani tsohon ma'aikacin kamfanin harkokin tsaron intanet.
Wani jami'in hukumar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ya faɗa BBC cewa ana buƙatar ƙarin kuɗaɗe domin hana fasakaurin birrai. A jiya ne dai muka kawo muku sakamakon wani bincike da ya bankaɗo wani gungun masu fasakaurin jariran birran zuwa ƙasashen yankin Gulf da kuma Asiya. A yau kuma muna ɗauke da ɓangare na biyu na rahoton na musamman akan yadda ake gudanar da wannan haramtaccen ciniki. Ga Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Wannan jaririn birin na fama da yunwa bayan an ceto shi daga masu fataucin namun dawa waɗanda suka kashe mahaifansa. A yanzu yana wani gidan zoo ne a Ivory Coast. Masu kula da wurin sun raɗa masa sunan Namli Junior. Jiya mun kawo muku rahoto kan yadda aka kuɓutar da birin bayan binciken shekara guda da BBC ta yi. Binciken BBC ya soma ne a Masar. 'Yan jaridar sun je a matsayin masu neman sayan biri. Sun haɗu da wasu dillalan dabbobi biyu da suka ce suna iya samun musu jariran birai. Sun aika musu da bidiyo na ƙananan birai masu ban tausayi da ake neman sayarwa. Yarjejeniyar ƙasashe ta kare namun daji wato CITES ta hana duk wani cinikin birin. To amma akwai wani sassaucin da aka yi wanda masu fataucin ke fakewa da shi. Wani dillali Mahmud Khalid ya sayarwa ma'aikatan BBC wata takardar da ake kira lasisin CITES na fitar da haja. An cika shi da bayanai da kuma sa hannun ƙarya. Da alama yin wani jami'in ƙasar Jordan ne. Daga nan sai 'yan BBC suka je yammacin Afirka, cibiyar masu fataucin bayan fagen.
Like you give me this money, I put your money in your
Sun tuntuɓi wani dillalin mai suna Ibrahima Traore. An naɗi bidiyonsa a ɓoye yayin da yake saduwa da wani ma'aikacin BBC da ya shiga burtun. Kamar kuma dillalin Masar, shi ma ya samo musu lasisin CITES ɗin wanda ba za su iya samu ba. An kama shi jim kaɗan bayan ya yi tayin sayarwa ɗan jaridar wani jaririn biri. An nuna wa BBC bayanai masu tayar da hankali na jariran biran da aka ɓoye a gidan dillalin. Wani bidiyo na talla a China ya nuno wani jaririn biri mai 'yan makonni kawai. Lasisin na CITES na nuni ne da yadda ake ta hada-hada ta bayan fage a faɗin duniya. Alhali kuwa yarjejeniyar na nema ne ta hana fataucin namun dawan da ke fuskantar karewa a doron ƙasa.
Les trafiquants, plus en plus audacieux, ils utilisent des méthodes des fois un peu sophistiquées et il faut que nous, agents chargés
Masu fataucin suna daɗa ƙwarewa sosai ga kuma rashin tsoro. Muna aiki da sunan CITES ta yadda za mu shiga gabansu mu daƙile aniyarsu.
Ma'aikatan BBC sun nuna wa shugaban CITES irin lasisin da suka samu.
So people steal permits, people photocopy permits.
Mutane na satar lasisai, mutane na kuma kwafarsu, duk da irin matakan tsaron da ake ɗauka wajen ƙera kuɗaɗe a Birtaniya da Amurka.
If you think we can, in 2016, people can make false currency. Think of all of the security that goes around creating a British.
Akwai mutanen da ke iya yin kuɗaɗen jabu.
These aren't secure
Kenan lasisan ba su da tabbas?
Ba wani kuɗin da ke da tabbas, saboda mutane masu basira na iya ƙera abubuwa na bogi, suna yin fasfunan ƙarya.
currency or a US currency. Neither is anybody's currency because people who are savvy can make counterfeits. They make counterfeit passports.
A hedkwatar Interpol a Faransa, masu bincike na duba shaidun da aka samu a samaman. Sun nuna alaƙa tsakanin masu farauta ba bisa ƙa'ida ba da dillalai da jami'ai masu cin hanci da kuma masu saye a duniya. To amma kuɗaɗen da ake warewa don kare namun daji ana kashe su ne wajen ceto giwaye da karkanda, amma ban da birai. Can a yammacin Afirka, Nemle Junior ya ƙaƙume mai kula da shi bayan akubar da ya gani. Da yawa ba su yi sa'a irin tasa ba.
Yanzu kuma sai wasanni. Akwai wasannin uku da ke gudana a gasar Premier Ingila a daren yau. West Ham na karɓar bakoncin Man City a filin wasa da ke nan London. Kuma wato ana wata tsakanin Manchester United na karɓar bakoncin Hull City. Stoke kuma na karɓar bakoncin Everton yanzu haka. A gasar cin kofin nahiyar Afirka kuwa yanzu haka ana wasan kusa da na ƙarshe, inda Burkina Faso ke karawa da ƙasar Masar. Kuma cikinsu babu ƙasar da aka sami nasara a kanta har ya zuwa yanzu a gasar, a yanzu haka dai babu wanda ya ci. A gobe ne kuma za a buga wani wasan kusa da na ƙarshen tsakanin Kamaru da kuma Ghana. To yanzu kuma mun samu labarin cewa madugun 'yan adawar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wato Congo Etienne Tshisekedi, ya rasu a wani asibiti a birnin Brussels sakamakon rashin lafiya. Ƙarshen shirin kenan kuma ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.